To masha Allah, masu sauraro, mun sake zagayowa a cikin wannan ɓangare na tattaunawa da bakuwar da muka faro da tattaunawa da ita tun a jiya. To mun dai ji yadda labarin ta ya samo asali, ta ce labari ne na tashin hankali, wanda kuma da muka shiga cikin labarin mun fahimci haka. Domin dai wani bawan Allah ne wanda ta ce yana da almajirai, kuma kamar yadda yake faɗa a wancan lokaci yana karantarwa ne na allo. Amma kuma daga baya sai suka fuskanci kamar ba hakan ba. Ta ce an samu lokacin da ya kwaso mutane daban-daban ya shigo da su wannan unguwa, wanda kuma ta ce har a ƙarshe ya kasance sun zo soran gidansu. Lokacin da mijinsu ya zo, ta ce ya ta ƙoƙarin ya shiga wannan gida nashi amma suka hana shi. Daga baya sai ya koma can wajen abokanansa. Ta ce bayan dare ya yi sai ya ga ya kamata ya dawo wajen iyalansa domin dai amana ce a gare shi. Yana ko zuwa wannan unguwa sai ya ga fa gari ba masa katsinki. Ta ce sai ya koma ya fakin ɗin motarsa a can wani waje, daga baya ya biyo lunguna ya hauro wannan gida da suke zaune. A ƙarshe dai ta fara bamu labarin yadda ya kasance an kwana ɗaya, an kwana biyu, an kwana uku. Ta ce daga bisani sai shi wannan mai gida ya ce su zo su fita domin dai ya ji gari ya yi shiru. Ta ce suna zuwa soran wannan gida sai ko ga wa'innan mutane suka ta yi masa tambayoyi da mamakin cewar dama yana gidan. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na farko kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na biyu. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To Hajiya, barkanki da shigowa cikin wannan shiri a karo na biyu.
Barka ka dai masu saurare, salamu alaikum wa rahmatullah.
To mun zo gabar da kika ce shi wannan miji naku ya tattaro ku da cewar zai bar da ku wannan unguwa, ko in ce zai ɗauke ku ya bar da ku wannan unguwa. Kika ce kuma bayan kun zo wannan soro sai ga su waɗancan mutane waɗanda a da kuke tunanin cewar sun bar wannan waje suna ta yi wa shi wannan miji naku tambayoyi. Daga nan me ya faru, tunda kin ce sun ce sai dai ku ku koma, shi kuma ya je wajen wancan bawan Allah sai ya yarda ya bar gari ko sai ya yarda ya bar unguwa? Ya aka kare ne? Ya bi su ɗin, ku kuma kun koma?
Salamu alaikum wa rahmatullah. To ai lokacin da suka ce ai yanzu yaƙi ake yi kuma su sun ci gari, ba wani mai motsi a wannan gari.
To su da suke cewa yaƙi, mutanen unguwa sun fito ne sun yi yaƙin da su?
Su ne suke yaƙi dai da mutanen, suke karkashe mutane. To shi ne suka ce sun riga sun ci gari, a yanzu a wannan gari ba wani wanda zai yi motsi ko ya bada izini sai an je gurin malam an nemi izini. Da haka yanzu ba inda zai je, ya zo su je gurin malam su nemo izini sannan ya dawo ya tafi da mu. Sai Eh, mu kuma mu koma ciki tukuna.
Ku kuma ku koma?
Sai bawan Allah nan, dan dattijan nan mai almajiran nan wanda izo.
Wanda shi mijinku ya ce ai Ya ce ai babansa ne ko kawunsa?
maƙocinmu. Kawunsa, eh. To shikenan sai ce a to ai bana barka ka tafi kai kaɗai ba, mu je tare. Sai suka tafi tare.
Ku kun koma ciki?
Mu kuma ashe ni da jaririya a hannuna ina bayan shi mai gidan namu a tsaye, duk muna tsaye, ina waiwaya sai naga duk ba kowa. Su dama ashe ana faɗar cewa sai ya je ya nemi uzuri, kawai sun sare sun shiga gida sun fara kuka.
Su sauran waɗannan abokanan zama?
Eh, mu huɗu ne ai da yaran mu kuma duk sai aka koma.
Yaran naku a lokacin za su kai nawa?
Yaran mu a lokacin guda, yaransa dai 16 ne.
A lokacin?
13 ne a lokacin, akwai juna biyu su uku. Eh, Eh, ita ce ma ta 13.
Ke kuma kina da jariri? A lokacin?
Eh, jaririya.
Sai kuma waɗancan da suke da juna biyu.
Eh.
To a lokacin kika ce su tun da ke kina kusa da mijin naku ne.
Eh, ina bayan shi haka a tsaye, da yake duk fitowa muka yi haka za a tafi da kayan nan a hannuna da yarinya. Kawai in waiwaya sai naga ashe su har sun shiga. Sai a gabana sai naga duk sun tafi, shi malamin nan ya bi shi makocin wanda ya zo a bashi gurin zama.
To da nashi almajiran da sai muka juya sai muka koma, muke ta kuka, muke ta kuka, can sai suka shigo. Ba su da kyan gani, biki kirin da su, eh.
Su wa'innan mutane.
Sai suka zo sai suka sa suka ce mu yi layi. Muka yi layi, sai aka tafi da mu gidan shi malamin nasu.
Kuka yi layi kamar ya?
Eh, layi haka aka jera mu.
Kuna tafiya?
Eh, ta suka yi mu yi layi, muka yi layi. Aka jera mu aka tafi da mu.
To a lokacin menene a hannunsu? Kibiyoyi ɗin ko bindigogi?
Eh, da wuƙaƙe.
Kibiya.
Kibiyoyi da wuƙaƙe da adduna shine a hannunsu.
To.
Eh, kuma duk sun yi wata irin siffa, kana kallon su ma tsorata za ka, musamman ma mace.
To.
Eh, to da suka jera mu, da ba nisa gidan nashi da inda muka dawo da can. Sai suka jera mu suka kai mu. To ashe mu dan muna cikin gida ne, ɗaya da muka je muka ga ashe duk matan maƙota, duk wasu matan masu kuɗi na maƙota wanda dai Allah ya ba su sa'a sun ɗebo suna cikin gida.
Matan unguwa. Sun tattare su a gidan.
Eh, akwai wani maƙocinmu, shi ya girmi mai gidanmu kuma mai hali ne, shi ma kamar dai kawu ne a gurinmu. To shi ma tuni ashe ma an yi awon gaba da matansa. Akwai wani bawan Allah shi ma gaba ɗaya an yashe gidan shi gaba ɗaya, shi ne kaɗai baya nan. Ba a same shi ba.
Duk matan gidan da 'ya'ya duk suna can.
Eh, har da yayarsa ma. Shi ma wannan mai kuɗin na kusa da mu, shi ma har da yayarsa duk an ɗiba. Irin ta ji labari a gari, ta zo ta yashe matan ƙannenta da 'ya'yan saboda shi baya gari, sai aka haɗa har da ita.
Ta zo ta tafi da su.
Shi ma wancan haka, duk dai imu imu sai muka dinga haɗuwa a can. Ai gasuwanci, ai gasuwanci. Da duk kayayyakinmu na.
Aka haɗe ku a gurin.
Eh, ai iya matan masu kuɗi ne ya kai gidansa.
To.
Amma in ka kula
Tunda kin ce yana gaba da masu kuɗi.
masu kuɗi, eh, wai ko muna da wani mu'ujiza da za mu iya gudu ko wani abu makamancin wannan. To amma fa akwai mata na unguwa da su ma duk an kakkame su.
An kai su gidan.
Eh, a'a, ai ya cinye unguwan ne duk, ba kowa sai matan da ya kamo.
To.
Waɗanda suka gudu Allah ya ba su sa'a sun gudu.
To.
Wanda ba Allah bai ba su sa'a ba an ritsa su a gidan kuma an daɗa kawo su sun zama victim.
Su wa'innan.
Eh, ka gane? To mu kuwa ai special ne da ya kai mu gidansa.
Ku shi yasa aka kai ku gidansa.
Eh, amma duk area akwai. To sannan kuma a cikin gidan nasa, yanzu kamar wannan kusurwar sai ya fasa, sai can gidan ya haɗe da nan. Nan kusurwa dai huɗu duk sai ya farfasa, ka gane?
Ya harhaɗe da gidajen mutane.
Yawwa. To inda famfo yake a lokacin a wannan shekarar a unguwar akwai ruwan famfo sosai. To sai su je su ɗebo abincin gidajen mutane sai a kawo mu, kuma mun zama kaman to yawwa, to mu ne muke girka abinci.
Fursunonin yaƙi. Ku ne masu girki. To shi yana da mata?
Eh, ba mu da aiki sai girki sai bauta. Yana da matansa guda huɗu.
Kafin wannan lokaci kun san matan?
A'a, ba mu san su ba. Ai na gaya.
Ba sa mu'amala da maƙota?
A'a, ai ba a shiga gidansa sai dai wanda tsautsayi ya sa ya danko ya shiga da shi shi dan kansa.
Tunda kin ce tun kafin wannan lokaci akwai fitina.
Eh, akwai. Ai ba ya samu ba ma a shiga gidan shi.
Gaba ɗaya.
Eh, farko farko ne ma in aka yi haihuwa za su nemo ungozoma. To ungozoma da suke shiga suke ganin tashin hankali ko su ga gawawwaki ko su ga me, to tsoro sai aka daina.
Ma'ana dai tun kafin wannan lokaci ya saba kashe mutane a gidan.
Eh, yawwa, ya saba gaskiya. Duk wanda ya shiga gidan nan fa ba zai fito ba sai dai wani ikon Allah.
Amma su unguwar zoma ɗin aka gayyato su suna fitowa.
Eh, akwai wata ungozoma, eh, ita dai ta ƙarshe da aka je, to daga nan an yi haihuwa sai dai su yanda suka yi, ba za a iya shiga gidan dan in ka shiga fitowa za ta yi wahala. To wannan shine saboda me ka shigo abin da ka gani in aka baka ka fita za ka faɗa.
Za ka faɗa.
To sai a yi maganin mutum a nan ba zai fita ba. To
To kika ce an kakkawo abinci na gidajen mutane kuma an maida ku kamar ku ne masu dafa abinci.
eh, girki aiki muke ba ƙaƙƙauta, ba dare ba rana, kuma ya tara mu ya ce mana ya sa mana rana, ranar da ya kamo mu to in ta zagayo duk yanka mu zai yi. Dan eh, bai ga amfanin mai kuɗi a rayuwa a duniya ba, babu, ba shi da wani amfani.
Ya gaya muku. To.
Eh, saboda ya riƙe naira. To muna nan.
To amma kafin wannan lokaci ai a baya kin ce shi mai gidanku an je za a tambayo akan cewar ya fita. Ya samu nasara an bashi ya fita ne?
Ai na ce maka ai da suka je bai da ai mu dama tun a lokacin mun sare, na ce ina komawa na ga suna kuka. To ni da jikina bai bani a cewar anya ko za su dawo ko ba za su dawo, kawai ni a zuwan za su dawo. To eh, to ita uwar gidanmu dama ta riga ta sare tunda kowa ya riga ka kwana ai ya riga ka tashi.
Mai gidanki ɗin.
To duk jikinmu sai i sanyi sai muke ta kuka, ai ko sai suka zo suka sa mu a layi suka tafi da mu. Ai shi bai dawo ba, ai wannan rabuwar kenan.
Shi mai gidanku.
Eh, wannan tafiya har malamin. To suna shigar da mu cikin gidan akwai wani baƙin ɗaki, dama shi gidansa fa ba haske.
Gaba ɗaya a duhu ake ko da rana?
Eh, a rufe ike, eh, sai dai idan Da rana haka, in rana ta yi, ƙudurar Ubangiji za ta sa hasken rana ya ɗan haska kaɗan. Amma ba haka ba duhu ne, ba sa kunna fitila. A sauran gidan akwai wani tsafaffen ɗaki. To sai aka dinga shiga da mu ɗakin ɗaya bayan ɗaya. Gaba ɗaya sai aka kwaɓe mu, aka caje mu, aka caje mu. Duk wanda aka caje ya mai da kayansa, duk wanda aka caje ya mai da kayansa.
Mata ne suke caje kun ko maza?
Ba za ka san ma ko su waye ba saboda Yawwa.
A cikin duhu ake.
Yawwa, ba za ka san ma ko su waye ba.
Subhanallah.
To sannan sai kuma a nuna mana hanya, sai a nuna mana hanya. Sai muka shiga, sai mu ga maƙotanmu ga su, su ma an kamo su maƙotanmu, kuma ba dama mu yi zance, yana kula da mu.
Sai dai ku kalle su.
Eh, to can sai kuma ya shigo sai ce ina matan wane?
Matan wa kenan?
Mu. Ya kama sunan mai gidanmu.
Ya faɗi sunan mai gidanku.
Ina matan wane suke? Sai jikinmu ya kama rawa, ya daɗa daka tsawa. Ina matan wane suke? Sai muka ce ga mu. Sai ya ce to ga agogon shi da hula, na kashe shi.
Ya ce muku?
Ai sai muka kife, muke ta kuka, muka ɗimauce, muke ta kuka, muke ta kuka. Ai ku sai ya daka mana tsawa. Ba za ku mun godiya ba, ba za ku mun godiya ba, muna ijtihadi mun fara kashe manya-manyan azzalumai kafirai, shine za ku zo ba za ku mun godiya ba ma, muke ta kuka.
Shi tun da ya kashe mai gidanku, godiya ma za ku yi masa?
Eh, godiya. Ya hana mu kukan, ya hana mu kukan. To da wata wuƙa zarƙaleliya ta fi tsawon zira'i, kuma ba takobi ba ce, wuƙa ce. Da ita i shigo dama, da jini yaɓe yaɓe a jikin wuƙan nan. Ya ba mu wannan hula da abu ya gaya mana.
Da agogo.
To eh, akwai wani ɗan abu da almajiran makarantar allo suke ɗan yin wanke allo.
Wanke allo haka, akan ɗan haka guri haka.
Eh, sai a ce ma a ɗebi ƙasa a yi magani ko? To shi ma ya aje wani ɗan kwano da ruwa na tsafin ruwa, dama da ya zo ya yanka mutum sai ya je ya wanke wannan wuƙar sai ya shanye ruwan.
Subhanallah.
To da yanda ya shigo da wannan wuƙa zarƙaleliya da jini, ya ba mu hula da carbi, sai ya je ya wanke wannan wuƙa. To duk Agogo, ba carbi ba ne, agogo ne.
Carbi ne ko agogo?
To duk wanda ya kashe kuma in ya zo zai gaya matan, mu kuma muna ji.
To.
Na kashe wani, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Kamar irin ya fara ruɗewa, ka san haƙƙin rai.
Kamar irin ya fara zaucewa.
Eh, to yana yin magana haka kaman a zare. To kuma da ya shigo sai ya tsorata mu. Rana kaza tana nan, in ta zo ranar zan yanka ku, kuma sai ya ƙirga mu kullum aka kwana aka tashi zai ƙirga mu.
Sai ya ƙirga ku.
Akwai wani bene shi ma, benen akwai ɗaki guda ɗaya ƙato, wato yanda ka san gurin da ake sai da gawayi da itace, ai ba za ka rasa diddigar gawayi ba da kuma gutsatsarin ice.
Diddigar gawayi.
To haka ɗakin yake, iya yawan mu haka muke sa haƙarƙari a gurin a kwanta. To da daddare Ba komai a ciki, mu ne a ciki.
To benen me ake zuba a ciki? Amma na ji kamar kin kwatanta benen da kamar akwai yanayi na rashin Na rashin daɗi haka na kwanciyar, ma'ana tunda kin kwatanta da kamar wajen ije gawayi.
Yo to. Eh, to ai ba komai a gurin. Mu ne dai a kwance, ma'ana kaga ba shimfiɗa ba ce. To ai shine nake so in gaya maka.
Ba shimfiɗa. Ma'ana dai ba siminti ba ne.
Yanzu gurin da ake faskaren ice ake saida gurin kwanciya ne? Ai kaga ko shi mai faskare in ya gama barin gurin yake.
Haka.
To mu nan ne gurin kwanan mu. Ga duhu, sannan kuma zai hawo ya ƙirga mu. To bayan nan sai kuma a cikin mu huɗu ɗin, ƙaramar mu ita dama kaman Balarabiya take. Irin Fulani ne haka da yadda Allah ya mata surarta.
Ita ce Matansa na huɗu, matan shi mai gidan naku.
Eh, ita ce ta huɗu. Eh, to shi ma wannan kawun namu mai halin nan, shi ma yana da ƙaramin mata. To sai ya ce zai kusance su, sai su ki.
Subhanallah.
To kullum sai an zane su.
Kullum.
Kullum sakamakon sun ki sai an dake su. Kullum sai an dake su. Kullum sai an dake su. Sakamakon ita wannan tana da juna, ita kuma wannan tana da jaririya. Eh, to har Ubangiji Allah ya sa muna cikin wannan wahala, aiki ba ƙaƙƙauta ba ƙaƙƙauta. To a cikin ƙudurar Ubangiji bayan mun fito muka samu labarin shi wannan kawun namu na kusa da mu, ashe baya zaune baya tsaye. Ya je gidan kafa wannan ta sanarwa, ya sanar, ya je wannan kafa.
Wato gidajen rediyo?
Eh, ya je wannan kafa, ba fa ta ma ƙasar nan ba. Ya je ta jihohi, ya je ta ƙasar waje ma. Yana cewa ga abin da yake faruwa a gari kaza, unguwa kaza, a taimaka. Akwai mata na al'umma annabi kaza kaza. To sai aka turo wani jirgi na helicopter. To wannan jirgin Eh, ya haska cikin gidan abin da ake faɗa ɗin a gano.
Unguwar.
To jirgin nan muna zaune muna wannan aikin bautar, sai ya zo lu kamar zai dungure mu, sai ya tashi. To sai muka dinga kuma ba dama mai sallah fa.
Ba sallah.
Ba sallah ba salati.
A ina za mu yi sallah? Ai in suka kama ka kana sallah nan ma laifi ne.
To su ba sa sallah?
Ina suka yi ta? Mu dai ba mu gani ba.
Kuma ma'ana har kuka shiga wannan gida matansa ba kwa ganin su?
Eh. A'a, muna ganin su, tare muke da su.
Matansa?
Eh, tare muke da su.
To tare kuke kwanciya?
Yo, ba su yake ba labari, a'a. Ai na ce maka mu wani ɗaki ne a bene, ga fasalin ɗakin. Kaman gurin itace da gawayi nan ne fa muke kwanciya, kuma kullum sai an ƙirga mu ko wani ya gudu.
To idan ya zo yana ba da wannan labari, matansa yake ba labari?
Eh, to mu kuma ai a lokacin ai yan kwanciyar ba tafi yan mintuna ba za a taso ku ku zo bautar girki.
Cewar na kashe wani.
Ai rai da rai girki ake, ka gane?
To girkin ku kuke ci ko suwa?
A'a, ina, mu cikin mu ma ya ɗinkewa yake neman abinci.
Suwa suke cin abincin?
Waje ake fita da shi wajen mayakansa masu yi masa yaƙi. Eh, to su ake kaiwa abinci.
To amma a lokacin ku kuna tsayawa ku dafa abincin kamar yadda ya kamata?
To ba dole ba? Ai dole a girka musu. Eh, dole a girka.
To kin ce akwai helicopter da ya ta zuwa yana zagaye.
Yawwa, idan helicopter nan ya sauko, to kuma mu wannan takalli wannan sai muke ganin muna cikin bala'i kuma ga wani bala'in. Domin mun ɗauka wannan jirgi wannan narkar da mu ma zai yi. Idan ya yi luwu kaman kanmu sai ya tashi. Sannan kuma ga harbe-harbe, wato in aka harbo bullet, da ike Ubangiji Allah ya rubuta ya kaddara za mu rayu kuma ba za mu sha wahalar rauni ba, sai bullet sai ya zo dab da kafarka, sai kuma sai ka ji kaman ka ɗau gawayi garwashin wuta ka sa a ruwa.
Yana ƙara.
Eh, sai ya cu in ya zo kusa da kafarka sai Allah ya tsaye da shi. In ya cu ɗin nan shikenan. Idan kuma tiya gas ne aka jeho gwangwanin har kusa da kai zai zo. To da Allah sai dai mu samu basilin.
Yana tashi kuma tiya gas
Ai da yake tiya gas ɗin har matansa isamu sai kaga sun ba mu basilin.
Su matan nasa.
Eh, ba ruwa ake sa ba, ku sa basilin. Su suna masa tanadin mu, ai ranar yanka mu ta zo. To sai su ba mu basilin sai muna shafawa a idan mu. Yaran mu suna wani irin bakin kashi na hayakin bullet da hayakin tiya gas.
Subhanallah.
Eh, to a kwana a tashi wannan Lahadi, a wannan rana ta zagayo.
Ranar da watakila kuma aka ce kuma taku ta ƙare.
Ya sa eh, ranar mun cika kwana 7 a gidan kuma ranar eh za a yanka mu. Ya ci burin haka.
Amma kafin mu je ga wannan, shi wannan bawan Allah a wannan lokaci ta yaya yake wato sadarwa da su wa'annan mayaka nashi? Fita yake ya je?
Fita yake. Kuma na ce ma fa kusurwar gidan fa duk ba ya farfasa baya, gida ya daɗa haɗuwa. Yanzu an fasa nan wani gida ya shigo, nan ma gida ya shigo. Ka gani ai ko ta ko ina akwai hanya.
To amma wannan unguwa ban ji kina maganar samari ba, ma'ana tunda kin san watakila a wannan gida ya kamata a ce kila har samari ma yana kwasuwa, ko su babu ruwan shi da su?
Wani irin samari? Samari kai mu ma ai da ɗanmu ma saurayi wanda zai kai shekara a lokaci ina kyautata kamar zai 14 haka.
Ɗan naku.
Ai shi dama ba mu shiga da shi gidan ba. ‘Ya'yanmu maza ma ƙanana mu kaɗai ne ma kusan Allah ya taimake mu muka yi wub da ‘ya'yanmu muka shigo. Duk inda aka kamo maza inda za a kai su daban. Ai duk gidajen unguwan nan duk waɗanda aka kama nan za a kai nan, inda ka san ka zuba kaji a akurki. To kullum in ya zo ya tsaya a gaban matan zai ce wane ya kira mutanensa, ku je a ɗebi maza adadi kaza, 'yan kaza, 'yan shekara kaza, a je a yanka su, a je a ɗebi, a je guri kaza. Haka zai ta ba da umarni.
Zai ba da umarni.
Eh.
Yan adadi kaza shekaru zai lissafa.
Yawwa. Sannan kuma irin yankan wannan sai ce ta ƙeya za a yanka su.
Shi yake faɗa?
Eh, ta ƙeya za a yanka su.
Ku a gaban ku yake faɗa?
Ta ai matansa yake ba labari. A yanka su ta ƙeya, wannan kuma ya ce a yanka su ta wuya, wannan kuma sai an wujijjiga, an wujijjiga sai a maka mutum da ƙasa ya galabaita sai a yanka.
Haka yake ba da umarni?
Eh, in mace ce kuma abin da ake so a jikinta na tsafi, ko mamanta ko matutinta, ko idan wanda shi suka ga ya dace da ita sun kalla, to shi za a yanka ta, ko cikin ne da ita, amma jaririn ake so ba wahala ba ne a yanka a cire.
Wani abu dai wanda Don haka shine dalilin da yasa kusan wannan gida ku ba ku san ma inda ake ajiye su wa'annan maza ba.
Eh, mun sani akwai inda aka kai su, ga 'ya'yanmu ma duk an kai su can.
Duk a gidan yake?
A'a, ba a cikin gidan ba, gidajen unguwar. Ai duk an gudu. Ba ya ce ya ci gari ba? Ai shi nan tunƙaho yake ya ci gari, ba wani wanda zai masa magana.
Don haka duk wanda bai samu ya bar wannan unguwa ba, to fa ya faɗa tarkonsa.
To shi kenan kwanansa Ya ƙare ko kuma wahala.
Subhanallah.
Eh, to wannan labari da bawan Allah nan, kawun nan namu zan ce maka ma makoci, ya ta yaɗawa, to fa shine masu gari sai suka kawo ɗauki.
A wannan lokacin?
Eh, masu ƙasa ma zan ce, aka kawo sojoji.
Amma ai kafin wannan lokacin kin ce Akwai lokacin da ya sa muku rana cewar idan rana kaza ta zagayo, ranar da zai kashe ku kenan.
Eh.
Kin ce ta zagayo, ya aka ƙare?
To ai Ta zo, shine na ce maka lokacin ba ana ta harbi ba, na ce ma ana harbo bullet ya zo kusa da mu sai ya tsaya kaman ka ɗau garwashin wuta ka tsoma shi a ruwa, a fa ƙudurar Ubangiji sai dai ya cu kawai, ba zai taɓa ka ba.
Wato ranar da ya sa
Ka tuna cewa bullet fa da muka dawo gidajenmu, labarin da tsaho, wato da muka dawo gidajenmu, irin gilas ne irin mai kauri na wanda ake yin slicing ɗin baranda da shi. To ya huda shi, ya huda katangar ɗakin mai gidanmu, ya caki tsakiyar gadansa bullet ɗin.
Bullet ɗin.
Eh, haka muka ciccire. Amma kuma mu a cikin gidan idan an harbo bullet ya shigo, to sai ya zo, in dai ya zo gurinmu sai ka ga kaman ka ɗau garwashi ka tsoma shi a ruwa, cu haka zai yi, ba zai taɓa mu ba. Ka gani? To in ban da ƙudurar Ubangiji ya za a yi haka?
Gaskiya ne. To Kuma misali kin ce
Ka gani? Kuma yunwa ma kwata-kwata ba, ni dai ban taɓa ganin ranar da muka zauna wai muka ci abinci ba, ban gani ba.
Kuma za ku dafa?
Eh, jiki na rawa ma za mu dafa. Ba sallah, ba sallah.
To amma
Magana da junanmu ma sai a sace, sabo matan shi kar su ce muna faɗan wani abu.
kar su ji.
Shi kuma ai dama buni buni zaka ga ya shigo, buni buni, idan shi kuma akan wannan yan uwan namu guda biyu kyawawan.
Wa'innan matan kyawawan amari.
Eh. Eh, idansa a kansu, eh, kuma sai ya dake su, ya dake su, ya dake su.
Bulala yake musu?
Iman bulala, saboda sun ki su. Kuma ita tamun ma ta ce wallahi da dai ta amince mishi gwamma a nan yanzu ya yanka ta.
Ta furta masa haka?
Eh. Ta furta wannan tabbas. Eh, har yake cewa ke ƴan ina ce, ke ƴan wani gari kaza ce? Eh, yake tambaya.
Ta gaya masa?
Eh, ta faɗa, ta ce ita ƴan kaza kaza ce, amma da ta yadda da shi ta ce wallahi da na yadda da kai yanzu ma ka yanka ni. Yo ni ai ka gama yanka ni ma. Ai tun da ka yanka mijina, ai ka ga ai a yanke nake.
Take gaya masa?
Eh, ƙwarai ƙwarai kuwa.
To na fuskanci kamar wannan rana da ya saka muku cewar idan ta zagayo, kamar shi ne ranar da wataƙila kuka fara ganin wannan jirgi da wannan harbo tear gas da bullet.
Ta zo. A'a, kafin ne.
To.
Kafin ai na ce maka ga bawan Allah nan da yake ta ɗawainiyar sanarwa, ana ta zuwa ana tamin ɗin gurin. To fa da aka tabbatar shine ai aka kawo wannan. To kuma sannan sai ya roƙe su cewa to amma fa sai suka ce, aka ce to murƙushe mutumin nan za a yi, a murƙushe shi gaba ɗaya unguwar a niƙe. To sai yake cewa ai akwai kuma iyalai, akwai iyalai na al'umma annabi da nashi.
A gidansa.
Eh, a cikin gidan da su gidaje. Da haka sai ta hikima. To a cikin ƙudurar Ubangiji sai aka shirya cewa waɗannan da kamar masu ɗamara ma ai ka san hawan hawa ne. To wanda daga su sai sojojin nan. To fa da su Yawwa, to na ƙasa da mobile ma abin da igagare sai aka kawo mobile da ƙarshe ma na sama ma da mobile ɗin da suka zo har da fa igwa.
Kamar mobile. Aka zo unguwar.
Suka girke ta a wannan ƙofar gidan nan namu da muka tashi, to a nan aka girke igwa. To sai ya ce mutum 500 su tafi, sai a markaɗe su, sai a ce ai ba su dawo ba. Haba.
Da me ake markaɗe su?
Da ita wannan abar.
Igwar?
Iman yaƙi ne sosai.
Ma'ana shi yake cewa su fita, shi wannan mutum?
Mutanensa yake turawa, shi wannan malamin, shedanin malamin.
Sai ya ce su fita.
Eh.
Kuma sai a markaɗe su da wannan igwa.
Eh, sai ga su dawo ba.
Sun gama masa aiki kenan.
To su kuma tamin ɗin da suka yi dama katangar ake so a sauke. Iyalan nan da ake faɗa a fita. Ka gane? An riga an gama shirin cewa markaɗe shi za a yi unguwar gaba ɗaya a murƙushe. To fa shine fa sai katanga ta faɗi da aka jefa wani bom.
Kuna gidan?
Ƙara gurin duk unguwar masu ta ɗaurawa. To fa shine nan jaririyan nan tawa, dama muna da mai aiki. Mai aikin nan ta goya jaririya, ni kuma ɗan da na yaye shi na goya. Na kama waɗannan kowa dai abokan zamana muka yi goyo, muka muna ta yanda za a yi da dai katangan nan ta faɗi sai dinga cewa ku fita ku shiga can gidan.
Shi yake gaya muku?
Eh, ku fita ku shiga can gidan, ku shiga can ku yi kaza. Aina da Allah ya ba mu sa'a muna ta taka gawawwaki, muna ta taka gawawwaki. Allah ne kaɗai ya san dai kowa inda yi. To sai Allah ya kaɗa mu kuma 'yan family ɗayan muka yi nan haka.
Kuka yi wani wajen?
Eh, sai sojojin nan suna bend down, bend down, bend down, saboda duk Eh, to ai harbi ake yi ba ƙaƙƙautawa.
Ma'ana ku kwanta?
Harbi ake yi, bullet ne ko ta ko ina da hayaki, wurin ya turnike. To muke gudu, muke gudu, muke gudu. Sai aka kama wata rumfa sai aka zube mu a nan. To sojoji sun yi sansani a nan, duk da area garin da area unguwar ko ina akwai sansanin sojoji.
To mu wannan sansanin na bakin nan wajen rumfar nan muka faɗa. Wasun mu ba sa gani, wasun mu ba sa ji. Wato yanda ka san dai gwanjo da ake fasa dila a kasuwa, in aka zaɓe mai kyau tarkacen nan ai sai wanda ya daure ne zai iya siye. To haka muka zama.